Hafiz ya ɗago kai don ganin wace ce da muryar nan. Definitely ba Rafi'a ba ce. Haka kawai suka ji gabansu ya faɗi dukkaninsu, suka ƙura wa juna ido. Kokari Hafiz yake yi ya tuno inda ya san fuskar nan, dan definitely ya san wannan fuskar. Amma da ya yi la'akari da cewa wannan ba za ta wuce shekarun Rafi'a ba, a ransa ya ce kama ce kawai. To sai dai dawa. Oho. A gaggauce ya dawo daga tunaninsa ya ce, "Kar ki damu, zan sa a share." Ta ce, "To, na gode." Ya ce, "Ke ƙawar Rafi'a ce?" "A'a, ‘yar uwata ce." Ya ce, "No wonder suke kama. Dama ina tunanin inda na san fuskar nan, ashe dan kamar da suke yi da Rafi'a ne nake ganin kamar na santa. Kila dangin Mami Aisha ne." Da haka ya wuce part ɗin shi, ita kuma ta shige cikin gidan. Attention everyone. This is Hafiz Lema. Yau zai fara aiki a wannan kamfani ɗin. Zai yi serving as general manager. Ina fatan za ku ba shi haɗin kai da goyon baya kamar yadda kuke bani. Director kenan, Aisha Lema ke sanar da co-workers ɗinta akan sabon manajan da aka samu. Ta nuna wa Hafiz office ɗin shi, ta shige nata. Waya ta kira reception, take tambaya har yanzu sakatariya bata zo ba? Aka ce eh, bata zo ba tukuna. Ta ce to immediately tana zuwa a ce mata ina neman ta. Da sauri ta shiga office ɗin madam. Ta ce, "Madam, ki yi haƙuri, wallahi." Hajiya Aisha Lema ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu ta ce, "It's okay. Dama ina so in ce miki an yi sabon GM ne. Ki je ki filing credentials ɗinsa and ki yi documenting account ɗinsa and ki bashi constitution ɗin office ɗinsa. Cikin ladabi sakatariya ta ce, "Yes ma." Ta amshi files ɗin daga hannun madam. Ta karanta sunan da ke jiki, Hafiz Ibrahim Lema. A tsorace ta ɗago kai ta kalli madam ɗinta. Hajiya Aisha na lura da ita ta ce, "Ya dai?" Ta kirkiro murmushi ta ce, "Ba komai. Ko kina mamakin sunan ne?" "Ba abun mamaki ba ne. Hafiz ƙanin mijina ne, yayin Zaid ne. Ya yi ɗan tafiya ne shi yasa sai yanzu ya dawo." Murmushin da bai kai zuci ba sakatariyar ta ce, "I will go ahead." Ta fita ta kan desk ɗinta. Hannu bibbi ta dafe kanta, tunani ya cika mata kwanya. Hafiz Lema ya dawo? Hafiz Lema zai bata mata shiri. Hafiz Lema zai wargaza mata duk wani plan da za ta yi akan family ɗin Lema. Kai ba za ta yadda ba, tana da advantage a kansa, kuma za ta yi amfani da wannan damar a kansa. Zumbur ta miƙe ta harhaɗa files ɗinta ta yi office ɗin GM. Sai da ta kwankwasa kafin ta shiga da sallama, a yayin da Hafiz ke waya da Zaid. Bai dago ya ga ko wace ce ba. Wuri ta samu ta zauna tana karanta Hafiz. Ya canza, ya yi kyau, ya ƙara haske da sanin da ta yi mishi a baya. Hafiz ya katse wayar ya juyo da kujerarsa. Da murmushi ta kalle shi ta ce, "Good morning, sir." Zumbur Hafiz ya miƙe cikin firgici yana nuna ta da yatsa ya ce, "Sauda." Ta yi murmushi ta miƙe tana fari da ido ta ce, "Don Hafiz Lema, Fizo boy, na ji daɗi da na sake ganin ka." Hafiz ya ɗan sassauta murya ya ce, "Sauda, me kike yi a nan?" Ta daga kafaɗa ta ce, "I work here." Ya ce, "Sauda, me kike shiryawa?" Ta ce, "Nothing much. I want to give our daughter a proper life." A ruɗe Hafiz ya ce, "What? Me kike cewa?" Ta yi murmushi ta ce, "Soyayyar mu ta yi rasa da ka tafi ka bar ni, ka bar ni da cikin yarka. Yanzu kuwa ta zama yar budurwa da shekara ta 18." Dariya ta kai Hafiz ya ce, "Ke Sauda, na san ki da duniyanci. Ba zan taɓa yadda ki blackmailing ɗina ba. Ko kina so ki ce min ko a lokacin ni kaɗai ne kike tarayya da ni? Kada ki tunanin na manta ko ke wace ce, ina sane da ke." Ta ce, "Na san za ka yi tunanin hakan, amma ina da proof, Anisa ‘yarka ce." Ta ciro wayarta ta lalubo hoton Anisa ta miƙa masa. Ta ce, "Gashi, duba ka gani, duk wanda ya ga wannan ya san jinin Lema ce, dan ba ta da maraba da Rafi'a Lema." Cikin ruɗani Hafiz sai amsa ya kura hoton Anisa ido. Ya gane ta, ita ce ya gani a gidansu kwanakin baya, tabbas wannan gudan jininsa ce. Ya ɗago kai ya ce, "Ta sani?" Ta ce, "A'a, bata sani ba. She believes you are dead." Ya sake dubanta a raunane ya ce, "Sau daga yamin gaskiya, me kike shiryawa? Me kike shirin yi?" Ita ma ta karkace kai ta ce, "Ba wani abu ba ne mai wahala. So nake Habib Lema ya aure ni. Ko da taimakonka nake so in shiga gidan shi a matsayin matarsa." Dariya sosai Hafiz ya ce, "I know you are stupid, but bana son stupidity ɗin ke shahara har haka. Kina son Habib Lema ya aure ki? A mafarki ko? To bari ki ji. Ko a mafarkin Habib Lema ya fi ƙarfinki. Habib Lema ya miki fintinkau. Tsakaninki da shi nesa nesa." Ta yi dariya ta miƙe ta ce, "Hafiz, sai na auri Habib Lema. Yanzu ina gaya maka ne ka bani haɗin kai nicely don ka san abin da zan iya yi. Ba ni da kyau, kuma dole a yi abin da nake so." Zuciya ta ciyo Hafiz ya zo ya makure ta ya buga ta da bango. Nan da nan ta fara kakarin amai ta ce, "Fizo, ka sake ni dan Allah, you are hurting me." Ya ce, "Sauda, listen to me closely. Wannan shine wani ɗina na farko kuma na ƙarshe. Stay away from my family. Habib bai miki komai ba. Idan akwai wanda ya miki abu to ni ne, ni zaki hukunta. Don't let my family into this. They didn't do anything wrong. Ina roƙon ki, Sauda." Ya ƙara shi magana yana mai sassauta murya tare da sakinta. Ta gyara tsayuwar rigarta ta ce, "Ni fa ba wani mugun abu na ce zan yi ba. Allah ne ya jarabce ni da san shi, kamar yadda ya taɓa jarabta ta da san ka.
Amma san da na maka ko rabin wanda nake masa bai kai ba. Ina son Habib Lema. Ina ganin zan rasa raina idan bai aure ni ba. So ka kwantar da hankalinka. Aure na kawai nake so yayi. Ba wai ina so na tarwatsa muku family ba ne. Ai zaka taimaka min ko dan yarka. Tana kaiwa nan ta hanyar fita. Hafiz ya dinga kiranta amma bata tsaya ba ta fice. Har aka kusa tashi Hafiz bai samu sukuni ba. Tunanin maganganunsu da Sauda ya ta yi. Wai yanzu shine da ya kuma shegiya wacce aka haifa ba ta hanyar aure ba. Ya aka yi haka? Shekara 16 da suka wuce. Food is Ready Restaurant, Sabon Gari, Kano. A lokuta da dama idan Hafiz da Anas sun zo yawon banzansu a Kano, wannan gidan suke zuwa don cika cikinsu da rabon kuɗin da suka ciyo gurin gambling. Wuri ne wanda 'yan iska da 'yan tasha suke cin abinci. Shagon Maman Sauda ne. Sauda da ƙanwata Maryam suke serving abincin. Idan su ya buɗe sosai saboda suna hulɗa da 'yan tasha. Har ta kai Sauda na ba da jikinta don kuɗi. Tun ran da Allah ya fara kawo Hafiz shagon Maman Sauda, Sauda ta kamu da sansa bil haƙƙi. Ta faɗa wa mamanta. Maman ta ce, "Ke kin ga Saude, wannan yaron akwai kuɗi a jikinsa. Ki matso su kawai ki bar wani batun soyayya, kin ji?" Ta turo baki ta ce, "Ni gaskiya mama son shi nake yi, har ina so na aure shi." Maman ta ce, "Aure, babbar magana." A haka Sauda ta ƙudurta a ranta ko ta halin ƙaƙa sai ta aure Hafiz Lema, dan gayan ya haɗu ta kowane fanni. Anas sai kalli Hafiz ya ce, "Kaga Sauda sai signal take maka ko? Dan Allah ka bata chance. Kullum muka zo Kano bata da wani sukuni sai na neman attention ɗinka. Kalle ta fa, she's not bad. Da kyanta, da dirinta, ta haɗu ta ko'ina." Hafiz ya buga tsaki ya ce, "Na sani mutumina. Ni fa da za ta zo in huta da ita in biya ta da na fi kowa jin daɗi. Amma ita sama wannan baya gabanta. Wai aure take so mu yi. Kai har wani abu take so mu yi wai shi soyayya." Anas ta tuntsire da dariya ce, "Da a zato na Sauda ta waye, ashe da sauranta. Wake wani soyayya yanzu? Ai kawai mata 'yan hutu ne. A huta da su a biya su kowa ya ware. Banda jakanci a ce har wani so take ta aure ka? Bar banza," cewar Hafiz. Karab a kunnen Sauda, ta zo ta zauna a kusa da kujerar Hafiz ta ce, "Anything for you." Miƙewa ta ta ja hannunsa, shi ko sai binta yake yi. Wani ɗaki ta ja shi, Anas ko sai babbakewa yake yana ta faman dariya. Bayan wata 3. "Kai, ya ban ga girmama mutuniyar taka ba?" Hafiz ya ce, "Ga Maryam can, bari in kira ta." Maryam! Maryam ta karaso tana faɗin, "Sannu, baka ga Anti Sauda ba ko? Tana gida, momi ta rufe ta. Wai ta yi ciki kuma kai ne kai mata cikin." Wani irin ashar Hafiz ya lailayo ya ce, "Nawa uwarta ciki? A gidan ubanwa? Da ke da Saudan da uwarku Food is Ready kun kwashi kan." Anas sai saurin taron numfashinsa ya ce, "Haba my man, kaga fa ka fara janyo hankalin mutane nan. Yanzu sa yi mana ca." A nan ne Maman Sauda ta zo, ta sassauta murya don ba ta son mutane su ji ta ce, "Hafiz, zo mu shiga daga ciki, akwai magana." Da ƙyar Anas ya je Hafiz cikin ɗakin, Maman Sauda ta fara magana. Ta dube shi ta ce, "Hafiz, dama jira nake yi ka zo Kano. Dan na san za ka zo ɗin. Sauda na ɗauke da ciki wata 3. Ta ce kuma cikin naka ne." Hafiz ya zaburo ya ce, "Ban gane ciki na ba ne. Ni kaɗai na yi hulɗa da ita? Ni fa sau ɗaya na taɓa hulɗa da ita, so ta je ta nemo uban cikinta ba ni ba." Maman Sauda ta ce, "A'a Hafiz, kar ka ce haka. Allah ya jarabci Sauda da sanka. Tunda ta fara ganin ka ta killace kanta dan kai, kuma ta tabbatar min da cewa cikin ka ne." Hafiz ya ce, "Ba fa zan yadda ba. Yarinya ta je ta ciki a ce ni na mata?" Mama Sauda ta ce, "To ko za a bari ta haihu ne, sai a je a gwada jini." Anas ya ce, "Sam haka ba za ta faru ba. Ai abin bai kai ga haka ba. Kuɗi kawai za a baku ku cire. Kai Fizo, ciro kuɗi kawai ka bata ta murje shege. Idan aka bari ta haife cikin yawa gode, kasala go bust." Hafiz ya ɗanyi wani tunani ya ce, "Nawa za a cire cikin?" Maman Sauda ta ji kuɗi ta ce, 250,000. Hafiz ba tare da ya ji komai bai rubuta mata cek ɗin 300,000 suka bar gurin. Tun daga ranar bai sake waiwaye Food is Ready Restaurant ba. Abin da ya faru bayan nan, Maman Sauda ta yi ta yi Sauda ta je ta zubar da cikin. Sauda ta yi ƙememe ta ce wallahi ba za ta zubar ba, tana son bebinta. A ce wata da an zubar da cikin nan duk wani burinta na auren Hafiz zai ruguje. Abin da za ta haifa ne kaɗai zai sa Hafiz ya aure ta. Bayan ƙanƙanin lokaci Maman Sauda ta rasu sakamakon ciwon cikin da ta yi rana ɗaya. Ko kwana 7 ba a yi Sauda ta sai da gidan abincin suka haɗa kayansu ita da ƙanwarta suka bar garin. Suka nufi Wudil gurin dangin babansu. Da suka ganta da ciki sai ta ce ai aure ta yi mijin ya rasu. Dangin sun yi mamakin auren Sauda ba tare da saninsu ba, amma ba su yi mamaki sosai ba, dan sun san cewa uwarsu Saudan ba wani kirki ne da ita ba. Lokacin haihuwar Sauda na yi ta haifi ‘yarta mace. Ba su ko ƙara ganin Hafiz ba balle abokinsa Anas. Ya dai ta ci sunan Anisa. Haka Anisa ta tashi ga ta nan dai. Sauda kuwa ba binciken da bata yi akan Hafiz ba, amma ta kasa gane komai game da shi. Ta dai san ba ɗan Kano ba ne zuwa yake yi, amma ta kasa gane takamaimai garin da yake. Haka ta haƙura da binciken shi har ta manta da shi. Bayan shekara 15. Anisa na da shekara 16 ta gama secondary school GGS Wudil, dan ma makarantar na mata jumping, dan Anisa na da girman jiki sosai.
Idan ka ganta zaka zata irin 'yan matan jami'an nan ne. Anisa shagwababbiyar yarinya ce. Ta samu ɗaurin gindin mamata da antinta Maryam, wacce take kira da Anti Mima. Sai abin da take so ake yi, ta taka duk wanda ya so ya kawo mata cikas. Sauda na kicin ta ji ana kiran Habib Ibrahim Lema a TV. Da sauri ta fito ta kura a TV tana kallon wanda aka kira da CEO of Lemas Machinery Company. Tsaf ta karance shi. Tabbas wannan jinin Hafiz ne baban Anisa. Habib na kama da Hafiz sosai, amma ya fi Hafiz ɗin komai. Ta faɗa a ranta. Ta ƙudurta a ranta ta kuma yi kanta alƙawarin auren Habib Ibrahim Lema ko ta halin ƙaƙa, dan yanzu ta fi ƙarfin Hafiz Lema. Asabe fara tewa gidan bokanta na kan tudu sammako, ta zayyane masa buƙatunta. Boka ya dariya ya ce, "Sauda, kin ɗebo mai zafi." Ta yi dariya ta ce, "Ina sane, shi yasa na zo don ka gaya min koma me zan yi, don abin ya zo min a sauƙaƙe." Ya ce gaskiya ne. Dan boka ya zayyane mata komai ga Habib Lema da iyalansa. Har Hafiz da ke Lagos a kulle sai da aka shaida mata. Bokan kan tudu ya gaya mata komai game da family ɗin Habib Ira Lema. Ta yi dariya ta ce, "Lokaci yayi da zan tarwatsa happy family ɗin nan." Tana dawowa gida ta shirya yadda za ta yi komai tun daga farkon zuwan ta Katsina ita da yarta. Dan a lokacin Mima tana makaranta a Wudil. Tana zuwa Katsina ta nufi gurin aikin Aisha Lema. Ta kuwa samu karbuwa a gurinta. To gashi abu zai zo mata da sauƙi tunda Hafiz ya dawo. Ita bata sa shi cikin list ɗinta ba ma. Amma tunda har ya dawo, to komai zai zo mata a sauƙaƙe. Za ta yi amfani da shi ta cimma burinta. Wannan shine labarin Hafiz da Sauda da kuma musabbabin zuwan Sauda Katsina. To ko Allah na bata ikon auren Habib Lema baban Rafiq? Ni dai na ce wane ita ta yi kishi da mamun mu Aisha. Ku biyo ni don jin yadda za ta kaya. Hafiz ya sauke numfashi mai nauyi. Tunda ya zo ofis ɗin ya kasa taɓuka komai. Yana ta tunanin zancensa da Sauda na jiya. Yana tsoron ta fito masa ta bayan fage. Yana gudun ta mai ƴan uwan shi wani mugun abu. Haran shi yana shakkun Sauda. Bai gama tunanin shi ba kuwa ta turo ƙofa da sallama. Firgigit ya amsa. Zama ta ja kujerar da ke fuskantar sa ta ce, "Good morning, baban Anisa. Da fatan kayi baccin da ka daɗe ba kai irinsa ba." Hafiz ya ce, "Sauda, ki bar maganan nan. Zan biya ki ko nawa kike so, kawai ki bace daga rayuwar mu." Ta ce, "Sam, hakan ba zai faru ba. Dole ka ɗau responsibility ɗin ‘yarka. Dole ka bata rayuwar farin ciki. Dole ka inganta mata rayuwarta. Idan ba haka ba wallahi ba za ka ji daɗi ba." A ɗan tsorace ya ce, "Me za ki yi?" Ta yi dariya ta ce, "Zan kai ta gaban yayanka. In ce ga 'yar Hafiz Lema. Shekara 16 da suka wuce kamun fyaɗe. Kaga kuwa za a koma gidan jiya. ‘Yan uwanka za su ƙara tsanarka, su tsangwami ‘yarka. Ni kuma ina iya hallaka duk wanda zai tsangwami ‘yata ko ya yi gigin kiranta shegiya." Zufa ya shiga ketowa Hafiz. Ba zai so da ta tona masa asiri ba. Yana tsoron Sauda ta yi wa ‘yan uwan shi wani mugun abu. Jikinsa duk yayi sanyi ya karaya sosai. Hafiz ya jagoran numfashi ya ce, "Sauda, ni zan aure ki. Mu yi rayuwarmu da ‘yarmu tare ba tare da kowa ya san ‘yata ba ce. Mu yi aure Sauda, dan Allah." Ta fashe da wata muguwar dariya ta ce, "Hafiz, ai na fi ƙarfinka. Wallahi ni ba tsararka ba ce yanzu. Yayinka ya riga ya wuce, ni Habib Lema nake son aure." Hafiz ya ce, "Wai Sauda, me yasa kike haka ne? Bawan Allah nan bai miki komai ba." Ta miƙe tana faɗin, "To shikenan. Tunda baka yarda da deal ɗin da na maka offering ba, bari in je in sanar da su gaskiyar lamari. Bari in fara da uwar ɗakin ku Aisha Lema, tana cikin ofis yanzu haka ma." Cikin zafin nama ya damƙo ta ya ce, "A adan Allah Sauda, kar ki min haka." Cikin ɗaga murya ta ce, "Ka sake ni." A hankali ya ce, "Okay, I will, me kike so?" Ta yi marmashin cin nasara ta ce, "Yauwa, to ko kai fa?" Zama tai tana mai dubansa cikin yanayi na yaudara. Ta ciro wani kullun takarda daga cikin jakarta ta miƙa masa. Ta ce, "Ka sa wa yayanka a cikin abinci ko abin sha. Make sure ya ci ko ya sha." Ya kalle ta cikin rashin fahimta. Ta ce, "Karɓi mana, ko kana tunanin poisoning ɗinsa zan yi ne? Ce maka fa nai son sa nake yi. Idan ya mutu zai aure ni ne? Ba zan taɓa kashe shi ba saboda ina son sa. So shirye wannan tunanin a ranka ka amsa." Ya ce, "Sauda, I don't want anyone to get hurt." Ta miƙe ta ɗauki jakarta ta nufi hanyar fita. Har ta kai bakin ƙofa ta tsaya ta ɗan kallo shi. "No one is getting hot, I promise." Haka Hafiz ya dinga juya maganin yana sake-sake a ran shi. Daily tea ɗin da Alhaji Habib ke sha da daddare mami ta kawo masa yana karatun jarida. Ya ce, "Thank you Shatuna, you are the best." Ta yi dariya ta ce, "Kafin a yi min amarya ko?" Ya yi dariya ya ce, "Ke kin san ba wata bayan ke." "Ah, ban sani ba." Ta miƙe ta ce, "Bari in je in dafa ma Rafiq ko Indomie ce. Na san Rafi'a ba za ta dafa masa ba. Indomie kuma ba abinci ne?" Ya ce, "Ka san yau taliya aka yi." A sha, ni wannan abu na Rafiq bana gane masa. Zai ci Indomie amma ba zai ci taliya ba. To me marabar nan ba da faɗa? Ta yi dariya ta ce, "Kai ka shagwaba shi haka ai." Ya yi dariya ya ce, "Kyale min Facebook ɗina." Ta yi dariya ta shige kicin. Hafiz ya shigo da sallama, ya zauna tare da gaida yayan nashi. Yaya Habib ya ce, "Oga Hafiz, ya aikin yau?" Ya ce, "Alhamdulillah yaya, tea za ka sha?" Ya ce, "Eh, as usual. Ai na fi shekara 20 ina shan tea duk dare." Hafiz ya ce, "Haka ne, Ni ma bari in ɗauko cup in zo in sha. Ya miƙe don zuwa kicin. Ya samu damar da ba zai iya wasa da ita ba. A kicin ya samu Aisha, ya ce, "Ah, mami, abinci kike yi ne?" Ta ce, "Hafiz, an shigo? Wallahi ɗan rigiman nan ne nake dafa masa Indomie kafin ya shigo gidan." Hafiz ya dariya ya ce, "Ɗan zai ɗan rigima, ina baby na?" Ta ce, "Tana ɗaki tana sana'arta, ka san ta ɗauki wayarta." Ya ce, "Na ma kusa canza mata waya. iPhone 6s zan siya mata, ta chatting ɗin da kyau." Mami Aisha ta yi dariya kawai. Ya ce, "Ina mugs ɗin na? Ni ma yau zan biya in sha shayi." Ta ce, "Shayin ibada?" Tana miƙo masa kofin tangaran. Bayan ya koma ya faki idon yayin nasa da ke ta faman karatun jarida, ya juye maganin tas. Ya tsiyaye ruwan zafi cikin kofin ya ce, "Yaye, bismillah. Wai Hafiz, kai ka zuba min tea ɗin? Ai da ka bari mamansa ta zo ta zuba min." Ya ce, "No yaye, ba komai." Shi ma ya tsiyaya ya zauna suna sha suna hira. Asabanci ta wa garin Jigawa gurin bokanta na kan tudu. Kasancewar yau weekend, bayan ta gama wa bokan kirarin da ta saba mishi ta ce, "Na kan tudu, aure zan yi." Ya kalle ta ya dariya ya ce, "Na ga hakan, Saude." Ta ce, "Ai ni na san akwai nasara. Abin da nake so da kai na kan tudu, ba na son a samu mushkila. Kar kowa ya tambayi dalili ko ba a san auren nan. Kar kowa ya ce dan me. In short, a rufe wa kowa baki kan auren nan." Boka ya tuntsire da dariya ya ce, "An gama." Ya yi 'yan tsibbace tsibbacen sa ya ce mata komai daidai ne. Ta ciro kuɗi masu yawa ta dire masa tare da yin godiya. Hankalin Hafiz ya dan kwanta dan ya ga kwana 2 har sun wuce ba abin da ya sami yaya Habib. Tabbas kam Sauda ba wani mugun abu za ta yi wa yaya ba. Jiye kawai yana son zuwa ofis ɗin da matar shi take aiki. Zuciyar shi tana ta faman tunzura shi. Ya ce da direba, "Mu je ofis ɗin madam." Direba ya mamakin umarnin Alhaji. Amma bai tanka bai ofishin madam ɗin for the first time da Alhaji. Alhaji Habib ya fita ya nufi cikin ofis ɗin ba tare da ya san me zai yi a ciki ba. Ya yi knocking bakin ƙofar sakatariya. Sauda da ke ciki ta ce, "Yes, come in." Alhaji Habib ya tura ƙofar tare da sallama. Zurum Sauda ta miƙe tsaye, gaban ta ya yanke ya faɗi. Dike da take zaton Alhaji Habib Lema ya wuce tunaninta. Yayi ne ta kowane fanni. Kwarjininsa ya cika mata fuska. Shi ma kallonta yake yi da murmushi akan fuskarsa. Lokaci guda ya ji ya kamu da santa. Sai da ta daidaita nutsuwarta da mai ya muryarta ta ce, "Welcome, sir. I will tell the director you are here." Cikin sarƙewar murya Alhaji Habib ya ce, "No, I'm here for you." Murmushi ta da gefen kumatu don ta san dama dole idan ya sha maganin na zai zo neman ta. Ta ce, "Sit, please." Ba tare da jin komai ba ya zauna suka dan fara magana. Har ya mata maganar aure, ba ɓata lokaci ta amince masa. Sau daga wannan file ɗin ki shiga cikin documents ɗin. Bata gama rufe bakinta ba idan ta ya kai kan mijinta da ke zaune yana ta kyalkyale dariya shi da sakatariya. Shi ma ya ɗago ya kalle ta da murmushi. "Shatuna." Ta ce, "Habibi, what a surprise. What are you doing here?" Ya ce, "Gani nan dai har na yi gamo." Ta yi dariya ta ce, "Gamo kuma da menene?" Ba tare da ya ji ɗarba ya ce, "Matar aure." Dam, gaban mami Aisha ya buga, firgici da tsoro suka bayyana a fuskarta. Ta zaro idanuwa tare da dafe ƙirji ta ce, "A ina?" Ya ce, "A nan, sakatariya ki Sauda." Take firgici da tsoron fuskarta ya koma murmushi ta ce, "Ai Sauda na da kirki."